Daga lokacin da ka tafi Wagadugu kuma ka dawo nan birnin Yamai, kamar ka ji labarin wani hari da aka yi a tsawon wannan lokaci?
Yadda mun kai shiga a dawo muna motar ta mu ita an bindiga sun kawar tariya, sannan sun ka tare gudan na sun ka ƙone da sun kashe mutane a cikinta. Bayan wannan kuma, yayin da zan dawowa, an ka ce wannan mu tsaya, wata mota na kiya ta taka ta tashi ita. Allah ya sa motar ɓangaren dawowa ne ba ɓangaren tafiya ba. Ta taka nakiyar, sannan ka tsira bisa da muka kwashe wajen awa da wani abu, suna binciken nakiyar da wadda ba tashi ba, an kai data da wata da mota, an ka kwashe gawar da mota ta yi da mota ta lokashe, an ka ta an kai da saman titi, an kai ta gehe.
Irin abubuwan da ke wakana a wannan yanki na tsakanin Nijar da Burkina Faso, a taka fahimta menene ke faruwa? Ta'addanci ne ko kuwa a aika-aika ce irin ta 'yan bindiga da ke ƙoƙarin yi wa jama'a ƙwace?
To wallahi akwai duka. Kasa akwai su wani 'yan ta'adda, akwai kuma wa'in ga 'yan zamani gari banza, wa'in ga wani cewa banduna. Duka kilomita 540 ne tsakanin Nijar da Burkina Faso. Akwai rashin ba da bayani ko musanyen labarai tsakanin ƙasashen biyu. Idan a ce ke Burkina Faso ke ji labarin 'yan ta'adda za su kare ko za su wani abu, me yasa ba za ka makwabta ki ƙasar Nijar ba, ita ta ɗauki mataki? Su kansu 'yan bindigar suna san labarai ga mazana karkarar nan, kuma suna labari tsakanin su, su da abubuwa watsi da ba su tsari, suna da ƙoƙarin samun labarai. Ku da a gwamnati su kutum ba kuma da hankalin ku domin tattara irin wannan bayanai ba don magance matsalar da kuke fuskanta.
Wasu na ganin kamar lokaci ya yi da ya kamata a fara amfani da tsarin nan na yadda jami'an tsaro za su fara yi wa motoci rakiya akan hanyoyin da ke tsakanin Nijar da Burkina Faso.
Hanya biyu ne masu shiga Burkina tsakanin Nijar. Ita waccan ba batun ta rufe ta ta fara gurma. Yanzu wannan da aka saura kuma ana so hana mutane binta. In sojojin Nijar sun kare kayo sun ka zo baki wata boda su tsaya, su kuma Burkina su ɗauka su karasa. To ina jin idan an yi haka, to wallahi za a samu ita kuma za a magance abin. Tun da ba a san da wa aka yaki ba, kuma mutanen nan ba a san me suke so ba.